Momee Gombe da KB International. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kada ka manta, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka yi mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda kuke gani, Momee Gombe da KB International jarumai ne waɗanda suka fara fitowa kusan lokaci ɗaya. Kuma abin da ya fara fito da su waƙoƙin Hamisu Breaker Ɗorayi. Duk wanda ya san KB International ya san shi a waƙoƙin Hamisu Breaker Ɗorayi. Ta inda da yawa wasu a baya suke tunanin waƙoƙinsa ne ma, waƙarsa ce, shi ne ma Hamisu Breaker. Ina nufin kafin sanin fuskar Hamisu Breaker. To kuma kwatsam yanzu sai aka ga KB International ya daina hawa waƙoƙin Hamisu Breaker. Ga ta ita kuma Momee Gombe kwatsam sai aka ga ta daina yin bidiyos tare da Hamisu Breaker. Kamar yadda da ake ganin tana yawan yin bidiyo tare da Hamisu Breaker. Ta inda mutane wanda ya san Momee Gombe sai ya ce tare da Hamisu Breaker ya san ta, wanda ya san Hamisu Breaker sai ya ce tare da Momee Gombe ya san Hamisu Breaker. To menene dalilin da ya sa yanzu ake ganin saɓanin haka? Dalili dai shi ne kowa a cikinsu gwargwadon iko ya kai ga inda yake so. Abun nufi, ba a sarki biyu a gari ɗaya. Kowanne daga cikinsu ya kai ga inda yake buƙata, ma'ana duniya ta san shi. To kowanne a cikinsu yana ganin duniya ta san shi. Amma har yanzu tsakaninsu idan aka haɗu ana gaisawa ta mutunci. Kowanne kuma yakan je gurin kowa a yi mu'amala mai kyau. Abin dai da kawai ba sa yi, a gansu tare sun yi bidiyo. Shi ne kawai abin da mutane ba sa gani ake tunanin akwai wata a ƙasa. Kada ka manta, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka yi mana subscribing sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Tasha ce da take kawo muku labarai irin na Kannywood da kuma wasu labaran da suke faruwa a gari ba ma na Kannywood ɗin ba. Mun gode.